Baba Suda, Sarkin Labari.
Ranar kowace 11 ga watan Nuwamba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar gwauraye ta duniya. Shin wai waye gwauron ma?
Mutumin da ya taɓa aure amma kuma ba shi da mata yanzu, kuma ya zauna lokaci.
Muna tafa da rahoto kan yadda wayar hannu ta mayar da wasu da yawa daga cikin al'umma maƙaryata.
Ina yin ƙarya amma ba sosai ba, kamawa kuma take yi in na yi ƙarya.
Ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu shiga ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta ce ta biya basussukan naira biliyan 63 da miliyan 508 da 24,580.3 na cikin gida da waje da ta gada daga tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Darakta janar na hukumar kula da basussuka na jihar Kano, Hamisu Sida Ali ne ya shaida wa manema labarai hakan yayin da yake musu jawabi akan halin da jihar ke ciki game da bashi. A nan kuma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ƙara kulawa da yadda suke mu'amalartar wutar girki da ta lantarki a wannan lokaci na sanyi ta hanyar kashe ta da zarar sun kammala amfani da ita domin gujewa tashin gobara. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ACFO Hamisu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan yayin zarta wasu da wakilinmu na 'yan zazu Yusuf Nadabo Ismail. A hannu guda kuma, Saminu Yusuf ya tabbatar da faduwar wata tankar dakon mai tare da kamawa da wuta a yankin Tsaida da ke karamar hukumar Gaya a ranar Talatan nan. Ya ce bayan sanar da su hakan ne suka tura jami'ansu daga karamar hukumar Wudil domin kai agajin gaggawa. Karamin ministan gidaje da raya birane Yusuf Abdullahi Ata ya ce zai duk mai yiwuwa domin zama da ƙungiyoyin da suke hada-hadar ƙasa da gidaje a ƙasar nan domin ganin an ƙara tsabtace harkar. Yusuf Ata ya bayyana hakan ne a lokacin da ƙungiyar masu hada-hadar ƙasa da gidaje da ba da hayar su ta jihar Kano Kafada ƙarƙashin shugabanta Isa Jibril Isa Kaci ƙasa ta gudanar da taron taya shi murna a daren Litinin kan matsayin minista da shugaban ƙasa Tinubu ya bashi. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Adam Abubakar Indallahi daga sashen labarai.
Sanda ƙoƙari mai labarai, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Litinin wanda ya kalli batun yadda wasu suke da ɗabi'ar nan ta barin wayoyinsu a kunne a lokacin jam'in sallah, daga bakin jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Farawa da saƙon Fadima Sayyada inda ta ce to Allah ya kyauta, lamarin sai dai addu'a. Abba inda bai ce maganar gaskiya haka wasu suke da irin wannan ɗabi'ar ta ƙin kashe waya kafin a tada sallah, kuma ba a haɗa sallah da komai, duk abin da kake nema kana gaban mahalicinka zaka same shi. Sakon Ɗahira Yusuf Magangara Wudil ya ce a wannan lokaci ya kamata su mai da hankali zuwa ga mahalicinsu domin duk inda za su kai hankalinsu to bulayi zai yi ya dawo ko kuma a zo a rasa sallar ma gaba ɗayanta. Amma idan suka tattara suka mayar da hankalinsu ga Allah to tabbas za su samu abin da suka roƙa har da ƙari. Wayyo Allah na Baba Suda, wallahi hankalin al'ummar cikin masallaci kaucewa yake, wannan ɗabi'a ta buɗe waya da ƙin sa ta a silent babu daɗi, Allah ya ba mu ikon gyarawa. A saƙon Alƙasim Ishaq Do. Baita Abubakar Dotsa ya ce to Baba Suda, ita dai sallar duk wanda ya yi ta ba tare da nutsuwa ba, malamanmu masu albarka sun ce babu ita. Suda ai hankalin liman da mamu ya koma ne tunanin yadda za a samu abin da za a saka a bakin salati. A saƙon Ɗahir ta Ubar. Mu karkare da saƙon Makaji mai walda inda ya ce ba a haɗa sallah da komai, duk abin da kake nema kana gaban mahalicci zaka same shi, Allah ya sa mu dace.
An gaishe da Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana batu ne kan yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace ranar 11 ga watan Nuwamba a matsayin ranar gwauraye ta duniya, inda aka fara gudanar da bikin ranar a shekarar 1990 a jami'ar Nanjing da ke ƙasar China. Kuma wannan dalilin yasa jakada Nasir Salisu Zango ya miƙa wa Muhammad Tahar, wanda aka fi sani da Baba Impossible, tambaya kan kowa ake kira da gwauro.
Shine mutumin da ya taɓa yin aure kuma suka rabu da matar, sawa'an mutuwa ta yi ko sakin ta yi, shi ake cewa gwauro. Mutumin da ya taɓa aure amma kuma ba shi da mata yanzu, kuma ya zauna lokaci, ba irin wanda daga an yi ɗin nan wata ɗaya, wata biyu, wata uku shikenan ya samu wata ya kuma aure, wannan ba gwauro ba ne. Abin da ake cewa gwauro shine mutumin da ya zauna shi kaɗai ba shi da mata, zamansa shi kaɗai ba matan nan, tunda ya taɓa yin wata, shi ake cewa gwauro. Idan ko bai taɓa yin aure ba, wato yana saurayi kenan. To in ya wuce manzalin saurayi, ya kamata ya yi aure a samartaka. Lokaci kaza ake aure, shekara 20 ne, 22 ne, 25 ne. To duk wannan lokacin a ƙasar Hausa ana yin aure 17, 18, 19, 20 ake yaron Hausa aure. Yanzu ko saboda makaranta da ake yi, mutum yakan kai 20, 25. To idan mutum ya zarce wannan lokaci ya kai 25, 30, to ya zama tuzuru. Tuzuru shine mutumin da ya kasa yin aure. Talauci ne yasa ya kasa yin auren nan, lalura ce ta kasa sa ya dai zauna ba mace, bai taɓa yin aure ba, shi ake cewa tuzuru. Idan kuma shekarunsa suka wuce, ya wuce tuzurin ya kai shekara 40, to ai ya zama garnaƙaƙi.
Kowane hali gwaurayen suke ciki? Tambayar kenan da jakadun Suda Aisar Ɗahir Garko da Hassan Ya'u suka miƙa wa wasu gwauraye.
Wannan rana idan kana ji ana cewa baibai, to wannan rana ita ce baibai. Domin gaskiya da na duba na ga wannan rana ce da tamu ta manya-manyan bagware, ni kunyan ma fita nai, saboda na san idan na fita abokanai da yan unguwa haka za a ringa tsokanan mu ana cewa ya muka ji da sanyi, ya waye ya waye da sauransu. Kuma gaskiya muna fuskantar ƙalubale iri-iri, saboda ko da a ce ruwa mai ɗan ɗumi kake so, sai dai kai ka zauna ka yi shi da kanka, ba ka samun kulawa ta abokiyar zama. Wannan zama mara daɗi kuma mu shiga daga ciki.
Wannan rana dai ta zo a rashin daɗi a kuma cikin damuwa ga yanayin yunwa da ake ciki da sauransu. An wannan a ce ranar ni dai ba da aure, sai dai niyya. Akwai niyoyi sosai, ba ma niyya ɗaya ba. Musamman wannan yanayi na sanyi, mutum yana so ya sauri ya fito gurin sana'a, dole sai ya tsaya ya hura wuta, ya kunna ruwan wanka. Bayan haka ni shine ma babban abin da ya fi ɓata mun rai da kuma sa ni kunci. Ba wai asarar mu muke zauna haka ba, kawai dai yanayin ƙasa ne dai da kuma yanayin samu.
Gaskiya dai yanayi dai duk dai ba daɗi. Yanayi na sanyi, babu wani wadda ta ɗora ma ruwan zafi kai wanka akan lokaci. Duk dai yanayi dai ba dai daɗi dai gaskiya dai abin dai.
Ko yaya ya kamata a haɓaka tattalin arzikin gwauro? Tambayar kenan da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta miƙa masanin tattalin arzikin nan na Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, Dr. Murtala Muhammad Ahmad.
To magana gaskiya, wannan yanayi da muke ciki ba goro ba kowane ma yana cikin wani yanayi mara daɗi na wahala da kuncin rayuwa da wasu abubuwa. To gaskiya kamar gwagware wanda tun da Allah ya sa yanzu babu nauyi da yawa a kansu, abin da ya kamata a fara sama musu shine a sama musu aikin yi. Aikin yi kuma kowane iri ne wanda zai taimaka ya riƙe su, su taimaki kansu, su taimaki wasu. Sannan na biyu kuma, idan aka sama musu aikin yi, ya kamata lalle lalle a yi musu aure. Idan suka daina zama gwantaka, wannan zai taimaka ya haɓaka tattalin arziki. Saboda me? Idan ka bar goro babu ai babu aure, wani lokacin aiki ma ba zai riƙe shi da muhimmanci ba. Sanda ya ga dama zai aikin. Dan ƙaramin abu zai iya sa ya fishi ya ƙi yin aikin. Amma idan da nauyi a kansa na matarsa da 'ya'yansa, da zai biya kuɗin makaranta, zai biya kuɗin haya, zai sai kayan abinci, zai sai sabulun wanka, zai wane ne, wannan zai sa shi dole ƙara dagewa ya nemi kuɗi sosai domin ya kula da wannan nauyin da ke kansa. Kuma wannan dagewa da zai shine sakamakon da zai sa tattalin arziki kaga ya ƙaru.
Wannan labarin shi ne a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana, kuma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, har ma Baba Gaza ya leƙa ya kuma tsakuro mana wasu daga ciki.
Za mu fara da ra'ayin awalin daba unguwa uku yake cewa kai ya sa haba baba su da goro fa kala kala ne, akwai goro mai hali da sana'arsa amma tsoron matan yake ji, sannan akwai goro dan fafa wanda ba aikin fare balantana na baki sai zuwa wajen yan mata amma ba shi da kotasi. Fatan Ubangiji Allah ya kawo musu ƙarshen kwana a soro da shago. Daga nan sai ya fashe da dariya duk da ya samu turjiya daga Alhasim Isaac Dukku. Abu Jason inda ba ya ce wallahi Allah kuwa yanayin nan ba a cewa komai, domin ba kowane gauro ne yake samu ya ci ba, balantana kuma idan har suna da kanne ko yara su ɗauki nauyinsu. Allah ya kawo mana sauƙi a cikin lamarin ƙasar mu. Shi ma da ya fuskanci turjiya daga Inusa Sale ga Madam Firdausu Ibrahim Na'ibawa ta ce Baba Suda yanzu ba ta gwagware fa ake ba, masu gidan ma da ƙyar suke kai labari, dan haka gwauraye ya kamata su tashi tsaye su tsaya da kafafunsu. Maryam Muhammad mai gida ta ce wa yake ta goro ya san yana son auren ya kai yanzu bai auren ba, tambaya kenan da ta yi. Amma Sira Sani ta ce ku dai kun fiye tsokana, wallahi ku bar su da jibgar da sanyi yake musu kaɗai. Daga nan sai ta ɓata rai ta kuma dafe haɓa. Dan haru haru BIP ya ce gaskiya dai wannan abu bai yi tasiri ba, musamman halin da matasa suka cike a yanzu, har masu auren ma suke furta cewa ina ma mu gwagware ne, Allah dai ya kyauta. Abdullahi Wali zuwa ciki ya ajiye zuciya ya ce ai Baba Suda yanzu ba ta gwagware ake ba, su magidantan suna fama da yanayi, kai dai Allah dai ya kawo mana mafita, amma ba a cewa komai. Musubahu a wake Tamburawa ya fashe da dariya ya ce ai goro a wannan lokaci na tsadar rayuwa ya fi mai iyali kwanciyar hankali, tunda shi daga shi sai cikinsa, shi ko mai iyali kullum a cikin fafutuka ta nema wa iyalansa abin da za su cike yi. Allah dai ya buɗawa kowa. Mun kai la Ahmad ya ce Baba Suda gari ba kuɗi ya za ya aure, Allah ya kawo mana ɗauki. Magana da ra'ayin Ibrahim B Dan Maliki ya ce Baba Suda mutum shi kaɗai ma ya kasa kula da kansa, ina ga ya aure. Duk wannan cacar baki fa da ake wato tsakanin gwagware da masu aure aminansu kenan masu mata ɗaiɗai, ban ji Musa Rafin Kuka ya ce uffan ba, domin dai lamarin ya sha kansa, kada ma Nazifi Nazi ya ji wannan batu. Gare ki alin manzo.
To kai ma dai Baba Gaza kowa ya shaida ba goron nan bane, kuma masu sauraro za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta YouTube, X, Instagram, Twitter, TikTok har ma da Facebook ɗin duk a Dala FM Kano don ganin yadda muke wallafa abubuwanmu a shafukan. Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. To yanzu kuma za mu tafi ga rahoton da jakadiya Khadija Salisu Umar ta haɗa mana kan yadda ake samun rigingimu tsakanin matan 'yan uwa wanda Bahaushe ya fi sani da facaloli.
Fatala dai wato matar wa da matar ƙani wasu abokan zama ne, wasu lokutan akan haɗa su zama gida ɗaya. To sai dai a iya cewa sautari hakan na haddasa kishi a tsakaninsu, ko kuma zaman doya da manja, duk da cewa ba mijinsu ɗaya ba. Wasu lokutan dai kishin kan motsa ne idan wadatar ɗaya ta fita ɗaya, ko daga mijin ko ita matar. A zantawar mu da wasu daga cikin facalolin sun bayyana wa su da abin da ke haddasa musu nasu kishin.
Ni mijina ne ƙarami, to matar wan mijina Allah bai ba su 'ya'ya da wuri ba. To akan haka ma mun samu matsaloli sosai. Mu dai tun daga haka da muna zaune lafiya, sai fitina ta dinga ɓullowa kala kala, tashin hankali ya kasance har tsakanin mazajenmu ba sa magana.
Mijinta daban, nawa daban, ba abin da ishan lagaje da ita. Zaka ga wani namijin wansa yana da kuɗi ko ƙaninsa babu, sai ka ga an haɗu an zama babu daɗi, ana faɗa. To ba abin da imin zafi, kowa ya nemi na kansa.
To da yake an fi samun irin wannan haɗa zamantakewar a karkara, hakan ya sa muka ji ta bakin wasu facaloli mazauna karkarar.
In dai baka kai zuciyarka nesa ba, za ta sa ka ɓacin rai. In ka sa riga tana ƙyashi, in zani ka sa tana ƙyashinta. Ko dalilin yara za ku ɓata rai. Kishiya ta yi zaman lafiya ga keman barbar, wallahi Allah.
Kishi sauri ya fi kishiya zafi. Ko ɗan da ka haifa tana baƙin cikin shi. Barantana ka sa zani wanda ya fi nata, shi ma tana ƙyashin shi.
Har ila yau mun zanta da wani uba a karkara kuma shugaban gandu. Koya suke sasanta facalolin idan an samu saɓani?
Dole ido irin wannan kadan ya riga faru a riƙa sa ido, kuma shi ainihin mai gida riƙa sa ido. Dole ya tsawatar wancan, ya tsawatar wancan, amma ba ya samu guda ɗaya ta ita ya fada ta faɗa ba, amma zan ba mutum ne arziki bace ba. Su yi haƙuri su zauna lafiya.
To amma da yake abin ya samo asali ne tun daga mutanen dauri. Wata dattijuwa mai kimanin shekara 75 ta shaida mana yadda facalancin yake a zamanin da.
Facala abokiyar zama ce, abokiyar shawara ce ma. Za ta shigo ɗakin ki, ki ba ta shawara, ke ma kuma ki je ɗakin ta ta baki shawara. Kuna faɗuwa kuna tashi, ba mijin ku ɗaya ba. To me abun ɓata rai a ciki? Ba mu wannan da wannan kishi mu a yayin mu na da. Duk ɗaya muka mayar. Cewa wai ana so miki wani abun daɗi, ni ba a so mini, mijinki daban nawa daban. In gida ɗaya ne ma ku taru ku zauna a bishiya ku yi ta harkokin ku kuna wasa da dariya. In sana'a ce ku yi ta sana'a ku. Wani lokacin ma sana'a iri ɗaya ma za ku raba abu ku. To mu dai zaman mu kenan irin na da.
Da fatan wayanda aka yi domin su za su ji kuma za su hankalta. Khadija Salisu Umar, Baba Suda.
Sanninki da ƙoƙari Khadija, sai kuma jakadiya Halima Usman Abdullahi da take ɗauke da rahoto kan yadda wayar hannu ta mayar da wasu da yawa daga cikin al'umma maƙaryata.
Ɗabi'ar yin ƙarya a kiran waya abu ne da a iya cewa ya zama ruwan dare a cikin al'umma a wannan lokaci, musamman ma tsakanin samari da 'yan mata. Irin waɗannan mutane dai zaka ga sun ce ga su nan zuwa ko su ce suna kan hanya, alhalin ko fitowa bisi ba, yayin da ake jiran su a wani waje. Hakan ta sa muka zanta da wasu daga cikinsu, ko menene hanzarinsu?
Ina yin ƙarya amma ba sosai ba, kamawa kuma take yi in na yi ƙarya.
To gaskiya dai ana ɗan taɓawa dai, komi kankanta sai dai.
Muna roƙon Allah ya mana afuwa.
A hannu guda kuma mun ji ta bakin wasu matasan da suka yi hannun riga da irin waɗancan matasan masu halayyar ƙarya a kiran waya.
Gaskiya ba na yi saboda ƙarya ba ta da amfani.
A gaskiya ni dai kan ina amfani da waya, amma dai wallahi bana yin ƙarya irin wannan cewar ga nan ko kuma ina da abu kaza bani da shi. Duk abin da na san zan siyar, to in Allah da in ka zo shagona zaka samu akwai shi. Kuma duk inda naje in dai ka kira ni zan ce maka ina guri kaza, ba da za a yi in Allah da kaga bana wannan gurin insha Allah.
Dama dai masu iya magana na cewa ƙarya da ciwo, kamar yadda wasu suka bayyana mana yadda suka ji ciwon ƙaryar da aka yi musu ta wayar.
Gaskiya bana jin daɗi, musamman ma mutum idan ya gaya min gashi nan yanzu yanzu kuma na zo wajen kuma ban same ka a wajen ba. Wataƙila lokacin da ya kira ni yana can sai ya gaya ma cewa ai gashi nan akan hanya.
Ta gaskiya wallahi bana jin daɗi. Rashin cika alkawari ba shi da amfani. Gaskiya bana so a yi min.
Malam Ali Ɗan Abba, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana illar yin ƙarya a mahangar addinin Musulunci.
To kamata mu dinga tuna irin ni'imomin da Allah yake mana da yanda za mu yi amfani da wannan ni'imar ta hanyar da Allah yake so din, wannan sai ta zama mana godiya, kuma godiya sai ta kawo mana ƙari, kamar yadda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kun gode din ya ce sai in ƙara muku. Bai kamata cewar wannan ni'imar da Allah ya mana ta waya kuma ya zama na cewar muna amfani da ita wajen yaudaran mutane da shara musu ƙarya. Ga ka ga mutum amma ka ce baka nan, yazo yana sallama da kai ka ce baka nan. Abubuwa dai daban-daban waɗanda yake dukkaninsu mun sani cewa haramun ne. Gaskiya bai dace akan yanda Allah tabaraka wa ta'ala yayi ka maɗaukaki, yayi ka musulmi, yayi ka mumini, kuma sannan ya zama na cewar kana ta mutane karece karece. To ita ƙaryar nan Allah ya ja kunne akan ta cewar lalle mu kiyayi abin da zai samu dinga yin ƙarya. Ƙaryar tana kai mutum zuwa ga fajirci, kuma fajirci zai kai mutum cikin wuta. Saboda haka babu kyau mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da waɗannan layuka na wayoyi da Allah ya bamu ta hanyar da zai zama na duk abin da zamu yi ya zama na cewar alkhairi ne. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko mai ta ka ja maka to ka biya da.
Masu iya magana dai na cewa kowa ya ɓata ya sani, kuma kowa ya gyara ya sani. Halima Usman Abdullahi, Baba Suda.
An gaishe da Halimatu, da fatan masu hali irin wannan za su yi duk mai yiwuwa wajen sun gyara halayen nasu. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazo. Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.